Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, game da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sharri kare ne, kashi na 9. Na sauke ajiyar zuciya ina fuskantar ta. Kina da gaskiya, kin sa a wannan zamanin akwai kalolin iyaye maza da ba sa iya sauke haƙƙin iyalinsu duka, saboda yanayi na matsin rayuwa da ake ciki. Sa'an nan za ki ga sukan saki ragamar kula da gidansu ne a hannun iyaye mata, duk da suna da sanin cewa mata suna da rauni, haka kuma haƙƙin ciyarwa ba a wuyansu ya rataya ba. Amma a haka suka sakar musu ɗawainiyar ci, sha, tufatar da yaransu. Shi yasa tarbiyyar yaran zamani ta ɓalɓalce saboda haɗakar mahaifi da mahaifiya wurin gyaran tarbiyya. Allah dai ya kawo mana mafita. Ƙarasa min labarinki. Ta amsa da amin, sa'annan ta gyara zamanta tare da jingina bayanta a jikin bango ta ɗora da labarin da faɗar. To a wannan lokacin ne na yi iya ƙoƙari na wurin fahimtar da abban matsalar idanu ba a bar wasa ba ce, kuma tana da mahimmanci sosai. Da ƙyar na ciyo kansa ya amince zai bani 'yan wasu kuɗaɗe, sai dai ya faɗa mini ba zai kai ni asibiti ba, sai dai na je da kaina. Na kuwa amince da hakan. Na kuwa amince da hakan. A wannan satin na karɓi kuɗi a wurinsa. A wata ranar Laraba na nufi asibitin Almansur Hospital da ke Igbo Quarters, duk da ina sane da cewa Commercial Hospital ce, kuma tabbas abubuwa za su ɗan yi tsada a can. Amma na fi yin amanna da cewa zan fi samun ingantaccen rahoto game da lafiyata a can asibitin fiye da ta gwamnati, kamar da yadda hasashe na ya tafi da kuma mafi yawan 'yan ƙasa. Saboda tunanin ba a wadata ma'aikatan asibitocin gwamnati da ingantattun kayan aiki da kuma ƙwararrun ma'aikata ba. Sanin kanka ne a matsayinka na ɗan ƙasa, kuma ka san duk wanda yake da yadda zai yi, to ba zai kai kansa ga inda yake tunanin rayuwarsa za ta iya shiga hatsari saboda rashin kula daga ma'aikatan wurin ba. Na ɗan muskuta daga kwancen da nake, sa'an nan na tari numfashinta da cewa, yanzu ke ƙawata kina tunanin cewa laifi na iya ma'aikatan wurin ne? Ina kika bar masu ba ta damar yin aikin? Ina nufin waɗanda suka ɗo matasan aikin. Ke dai kawai a rufe tutu a ci tuwo. Mai fatan Allah ya gyara mana al'ummar ƙasar mu baki ɗaya. Ina kashe saƙar zaren labarin na ɗora sabuwa ta hanyar faɗar. To bayan layi ya zo kaina na shiga ofishin likitan, a nan ya yi mini wasu 'yan tambayoyi game da ganina. Na yi masa duk irin bayanin da na yi miki ɗazu. Likitan mai suna Zaidu Hassan, kamar yadda na gani rubuce a allon shaida da ke kafe a kaban teburinsa, ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce a kan farar takarda da ke gabansa, kana ya fuskance ni sosai yana ce da ni, kada ki damu, matsalar ki ba wata doguwa ba ce, zan dai ɗora ki akan wasu 'yan shawarwari. A ruɗe na ce da shi, Dakta, da dai ka taimaka ka faɗaɗa min bayanin abin da kake ka gano game da matsalata. Shikenan, kina ji, at scientifically akwai wasu jiyoyin ƙwaƙwalwa da suke da connection da idanun ɗan adam. Akwai wani yanayi da ke kasancewa idan ɗan adam ya yawaita kallon hasken screen na laptop, TV, waya ko farar takarda da makamantansu. Wannan hasken yana affecting eyes sosai kuma yakan jawo vision problem, matsalar ragwantar gani. Gilashin idon ɗan adam zai rage inganci ta hanyar da zai zamana ganinsa yana raguwa har za a iya kaiwa ga matakin da zai daina gani ma baki ɗaya idan ba a dakatar da matsalar ba. Na tsorata sosai a lokacin, fuskata ta bayyanar da yanayin fuskar ɓeran da ya ji shi damƙe a hannun mage har ma ta fara kai masa fisga. A wannan lokacin kamar dai wannan ɓeran da na kasance. A wannan lokacin kamar dai wannan ɓeran na kasance a cikin neman mafita da gaggawa da za ta ceto idanuwana daga salwanta. Na miƙe na fara zarya a ofishin, ƙwaƙwalwata cunkushe da tunanin mafita. Cikin tausayawa ya ce da ni, nemi wuri ki zauna 'yan mata, kwantar da hankali. Kowace matsala akwai hanyoyin magance ta. Balantana ke da kike da sauran dama da zaki iya dakatar da faruwar matsalar. Ban bijirewa umarninsa ba, na zauna domin har ƙafafuwan nawa sun fara barazanar kada ni. Ya tsare ni da idanuwa yana mai ci gaba da yi mini bayaninsa.
Ina mai shawartar ki da ki rage kallon haske, kuma ki daina kallon batsa idan har kina yi, domin yana janyo matsaloli masu yawa. Na zazzaro ido ina kallonsa cike da fargabar yadda ya san halin da nake ciki. Ya ɗan muskuta kafin ya ci gaba. I'm sorry, ba wai ina nufin kina kalla ba ne. Ina yi miki hannunka mai sanda ne domin a wannan zamanin na san matasa da yawa da suka faɗa wannan matsalar dalilin haka. Ban ce komai ba sai sunkuyar da kaina da ni tamkar wacce ta yi gulma aka kama ta. Ya ci gaba da cewa, "Kallon batsa da kike gani yana haifar da matsaloli masu yawa. A cikin ire-iren matsalolin da yake haifarwa akwai ɗabi'ar masturbation, wato istimna'i, wacce tana da wuyar dainawa. Wannan ɗabi'a haramun ce ko a musulunci. Tana janyo lack of satisfaction, wato rashin gamsuwa, wanda ya fi damun ma'aurata. Yana haifar da hyper multisensory stimulation, wato yawan sha'awa da ƙarancinta. Akwai abin da ake ce da shi always want more, wato mutum ya ji kullum yana son daɗa kalarsa. Akwai decrease in memory capabilities, shine dakushe wasu daga cikin ayyukan da ƙwaƙwalwa ke yi. Akwai loss of interest in any other activity, rashin sha'awa ko mai da hankali akan sauran abubuwa na rayuwa. Sa'annan akwai lack of concentration, rashin mai da hankali akan abu. Da ita kanta vision problem da kike fama da ita. Do ba iya waɗannan ne kaɗai matsalolin ba, yana affecting both physical and mental health." Ya sauke ajiyar zuciya kafin ya zare gilashin da ke idonsa ya ce, "Ki yi haƙuri ƙanwata, na san kamar za ki ga na cika ki da surutu ko kuma ki yi zargin ina tuhumar ki ne, amma sam ba haka ba ne. Kawai yana da kyau ne ki san waɗannan abubuwan don tsare lafiyarki ya fi komai muhimmanci a rayuwarki da za ki lura. Yanzu zan aike ki a wurin wani a wannan asibitin, ki kai masa wannan." Ya miƙo mini wata takarda mai ɗauke da wani abu da ban san menene ba. Tana da faɗi ya ce, "Za su auna idanun sai a yi miki medicated glass. Allah ya ƙara lafiya." Na karɓa ina faɗin amin. Sannan na ja ƙafafuwa na sumi-sumi na bar ofishin ina mai sake-sake a raina. Ba shakka ƙawata kai ni kwazazzaɓin nadama ta baro ni. Na faɗa a raina sannan na je na cika umarninsa. Bayan wani lokaci na je na karɓo medicated glass ɗina, sannan na ƙudurci a raina zan daina waɗannan ayyukan da ba su ƙare ni da komai ba sai gadar mini da cutuka. Amma ina, na riga da na yi mugun sabo da wannan ɗabi'un, tamkar yadda maciyi goro baya iya dainawa. Da ƙyar da addu'a na samu na daina karatun novels ɗin, kuma na daina kallace-kallace, sai dai fa an kashe maciji ne ba a sare kansa ba. Domin kuwa na bar waccan ɓarnar sai dai na faɗawa wacce ta fita. A zahiri iyayena natsatsiyar halitta suke gani, amma a baɗini ina da samarin rage zafi duk da kuwa cewa ni ba mazinaciya ba ce. Tana zuwa na azancinta ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Wannan shine takaitaccen labarina, don haka ina mai shawartar ki, ki juri ki rungumi ƙaddararki da hannu bibbiyu. Ganin abin da ya faru da ke ya zama izina a gare ni. Insha Allah daga yanzu nan da muke magana da ke, na ajiye duk wani shashanci da nake yi. Zan yi istighfari na tuba, tuba da ba komawa saɓon Allah daga baya." Da rawar murya take zancen tana zuwa nan ta fashe da kuka tare da rungume ni tsam a jikinta, cikin muryar kuka ta ce, "Ki yafe mini kuskure na na shirin ɗora ki a saɓon Allah da na yi niyya. Ki yafe min Nuri." Ni ma na rushe da kuka cike da rauni nake faɗan. "Tabbas gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Mu yi haƙuri da ƙaddara ƙawata." Kuka muka ci gaba da yi sosai daga ni har ita ba mai rarrashin wani. Mun jima sosai a haka kafin daga bisani ta tsagaita kukanta tana bubbuga bayana. Alamar da ke nuna rarrashi, sai dai ta kasa furta ko da harafi ɗaya ne. Zuwa lokacin jijiyoyin kaina sun yi ruɗu-ruɗu sai harbawa suke yi. Jin kaina yana barazanar rabewa gida biyu yasa na fara rarrasar zuciyata.
A hankali kukan ya tafi, na sake ta ina share hawaye na da gefen kallabina. Ko da ta ji jikinta ya samu ‘yanci, sai ta lalubo wayarta ta kunna ta a lokacin da take sauke ajiyar zuciya. Idanuwana suka sauka akan manyan lambobin da ke saman fuskar wayar, waɗanda su suke nuni da lokaci. 2 a.m. na gani, lalle ashe mun jima muna zantawa da ƙawata. Babi na 9, ruwa ya ƙare wa ɗan kada. A lokacin ne na juya kallo na gare ta, kamar ta san me nake tunani, sai na ji ta ce, "Dare ya yi sosai ko? To ya kamata dai mu haƙura mu kwanta, domin ni gobe sammako zan yi." Bata jira me zan ce ba, na ga ta miƙe tsaye tana janyo zanin shimfiɗar tamu, da alama dai gyara za ta yi mana. A lokacin ne na miƙe tsaye cike da kasala, san bana jin ƙwari ko kaɗan a jikina. Ban furta komai ba, na fara takawa langwai-langwai. Na nufi hanyar fita, muryarta na ji tana baƙuntar kunnuwana. "Ina kuma za ki je a tsakiyar daren nan?" Na dakata gami da juyowa kamar ba zan yi magana ba, sai kuma na ce da ita, "Alwala zan yi, ina dawowa." Ban jira jin amsar da za ta bayar ba, na fice na yi gaba ina ci gaba da takawa har lokacin da na fice daga ɗakinmu zuwa farfajiyar gidanmu. Duk da akwai wutar lantarki a lokacin, ba ta zamo hanyar da za ta kawar da duhu da ke gidan ba, sakamakon al'adar gidanmu ba a kunna wuta da daddare, duk kashe makunnai ake. Hakan ya sa ni amfani da ƙaramar wayar da ke hannuna domin samun hasken da zai yi mini jagoranci. Wanda a cikinsa idanuwana suka yi mini tozali da ɗakin ummana da ke a rufe. Ban yi mamaki ba, domin duk zafi duk sanyi a dare za ta rufe ɗakinta. Zuciyata na ji tana kwaɗayin na je na ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, sai dai tunanin bai yi nisa ba ya rasa matsugunni a ƙwaƙwalwata. Domin dai kuwa na san yanzu ba lokacin da ya dace ba ne, balantana kuma da yanzu na riga na san duk inda take tana fama da azabtuwa gangar jiki da zuciya a dalilin abin da na aikata, wanda ba su taɓa zato ko tsammani ba. Haka kuma na san ba ta fatan yin tozali da ni kamar yadda nake muradin yi da ita. Da wannan tunani na ƙarasa wurin ma'ajiya ta ruwan don aiwatar da abin da ya fito da ni. Can bayan wasu daƙiƙu na shiga ɗakin na samu Nuriya har ta kammala gyaran ta kwanta a gefe ɗaya, alamar bacci za ta yi. Da na ƙara dubawa ma sai na ga ashe har bacci ya yi awon gaba da ita. Don haka sai na shimfiɗa sallayata na tayar da sallar nafila. Bayan kammalawa na ɗaga hannuwana sama na fara cike da damuwa na fara kai kuka na zuwa ga mahaliccina, faɗin nake: Ya sarkin da baya bacci bare gyangyaɗi, wanda jinsa ya wadaci sauraron kukan halittunsa na saman tudu da waɗanda ke cikin kwari, wanda cikin iyawarsa da buwayarsa yake iya share kukan dukkanin halittunsa, in ma rayayyu ko yasassu. Ina kawo kukana a gare ka, ka yaye mini wannan iftila'in da ya faɗa mini, ka sanya zuciyar mahaifana su yarda da wannan ƙaddara kuma su karɓe ta su taya ni rungumarta. Ina zuwa nan kukan da yake ƙoƙarin danne ni ya gama cin ƙarfina, don haka kawai sai na shafa addu'ar ba don na ƙare ba. Na bar saura a gurbin zuciyata, wanda mahaliccin wannan zuciyar ya fi ni sanin me ke ɓoye a cikinta. Na share hawaye na tare da miƙewa na je na kwanta a gefe ɗaya. Kamar daga sama na jiyo muryarta tana faɗar, "Ya zance Amir kuwa, barazanar ta yi tasiri a kansa? Me kike shiryawa ma a gaba?" Na saki murmushin yaƙe da Hausawa kan ce ya fi kuka ciwo. Yayin da na juyo na fuskance ta da fuskata da ta kasa ɓoye mamaki na ce, "Dama wai baki bacci ba?" Ta gyaɗa mini kai ba tare da ta yi magana ba. Sai na ce da ita, "Damuwar da nake ciki a yanzu bata bani damar tunawa da shi ba, duk da shi ne silarta. Ban shirya komai a gaba ba, amma nan ba da jimawa ba za ki ga tasirin da barazana ta za ta yi, kawai ke dai ki zuba ido." Ina gama faɗa na yi hanzarin juyawa tare da rufe idanuna gam don hana ta damar ci gaba da yi min zancen. Ina jin lokacin da ta sauke ajiyar zuciya, wadda ta taho da ƙarfi da ban san dalilin hakan ba.
Zuciyata a cike take da fargaba da tunanin komawar rayuwata a da tunanin makomar rayuwata a cikin kwanakin da nake fuskanta. Don sanin cewa iyayena sun ankara da halin da nake ciki, na sani kuma hukuncin da zai biyo baya ba zai min daɗi ba. Na jima ina saƙa da warwara tare da hasashen abin da zai faru a gaba. Kafin bacci ɓarawo ya yi nasarar sace ni. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku tara da mu a kashi na gaba. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, ku yi like, ku yi comment, sannan ku yi share. Mun gode.